Ashe za mu gana, ashe za mu ga juna, littafi na 59. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu, annabinmu, annabin rahama, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi ta farke madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashar kiyama. A littafin da gabata mun dakata ne daidai inda ta fi tsawon minti 30 tana yi masa magana, amma ko motsawa bai yi ba. Kamar wanda yake bacci, kuma ba wai baccin yake yi ba, idanuwansa biyu kawai dai ya lumshe su ne. Hankalinta ne ya bata da yayi bacci, hakan yasa ta ƙarasa gabansa ta tsuguna a gaban gado tana manna masa kiss a goshi ta fice. A littafin da ya gabata, idan masu saurare ba su manta ba, a wuraren ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. A lokacin da ta fita a ɗakin bata shiga cikin nata ɗakin ba, don san bacci ya ƙaurace wa idanuwanta sakamakon tun da safiyar Allah take shan bacci, bata yi aikin komai ba da ya wuce bacci da take sha. Gaban lifta ta je ta tsaya tana tunanin ta yadda za ta yi amfani da shi, amma da ta tuna ai akwai lifta a gidan ya Abbas, hakan yasa ta gane yadda za ta yi amfani da shi ta shiga. Falon downstairs ya kawo ta, babu kowa a ciki tsit. Hasali ma falon babu wani wadataccen haske, amma ta glass doors and windows ɗin tana kallon mutanen da ke waje. Bakin ƙofa ta isa da niyyar ta fita ta je waje, amma sai dai hakan bai yiwu ba saboda password ɗin da sai da shi ne za a iya shiga kuma da shi ne za a iya fita ɗakin. Ba haka ranta ya so ba, haka ta dinga laluben switch ɗin wutan falo har ta samu ta kunna ta shiga kicin. Babban freezer ta buɗe ta ɗauki duk abin da take so a ciki, ta tafi bedroom ta tashi da kayan ƙwalama ta gama sha, sannan ta yi wanka ta saka kayan bacci ta kwanta tana mai yin addu'ar bacci. A ƙasar mu Najeriya kuwa, ya Sudais Abbi ya ce wai za mu je ba tare, ina zan bi ka? Ina son zuwa, ban taɓa zuwa ba, ni ma zan je. Duk lokacin da za a kai ta taimako da farsa ake zuwa. Yana danna wayarsa ya ce saboda ta fi ku hankali shi yasa nake tafiya da ita. Ya Sudais, ai yanzu na yi hankali, kalle ni fa. Kallon ta yayi, tana sanye ne da riga iya gwiwa sai wando jeans black color, riga kuma pink da kwalliyar fari. Babu hula bare dan kwali a kanta, tana daga tsaye tana yi masa murmushi, tana matuƙar ƙaunar ta je Bama saboda ba a taɓa zuwa da ita ba a duk bayan watanni. Bisharar suna fitar da taimako a kai local government guda 4 zuwa 5 daga abin da ya kama kayan abinci, kayan sawa da kuma kuɗi. Umaisha, yanzu a haka kike yawo a cikin gidan nan fi sabilillahi? Ya Sudais, ai kaga rigar tana da tsayi kuma ma ai bai fito min da shape ba. Tana magana tana kallon jikinta. Girgiza kai kawai yayi dan yau kan baya son dogon magana, in ya ce zai biye mata to za ta saka shi yayi magana ne kawai. Zo ki zauna ke je. Bayan ta zauna kusa da shi ne ma ya sa hannuwa ya rankwashe ta. Ina dan kwalin ki? Da kamar abin kirki kin so masawa amma yanzu kin daina. Shafa kan nata tayi tana wallahi ya Sudais akwai dan kwali a kaina, ban san ya aka yi ma ya fita ba. Allah kuwa. To shikenan naje. Ki shirya an jima mu tafi, yanzu ana shirya kaya a mota, in kika ɓata lokaci kuma kin san dai kan ba zan jira ki ba ko? Cike da farin ciki ta rungume tana thank you so much, Allah ya maka albarka. Da sauri ya ɗaga ta a jikinsa yana kallon fuskar ta, amin, tashi ki tafi. Miƙewa tai tana tsalle haɗe da yin wani juyi don ji tai kamar ma ta tashi sama. Tsabar daɗi don yau kan ya biya mata buƙata, wannan daɗin da take ji har cikin zuciyarta take ji. Na tafi shiryawa, ta faɗa tana fita da gudu. Girgiza kai sai ji su da sai yana Allah ya shirye ki Umaisha. Tana fitowa daga faɗinsa ta nufi na Ami with so much excitement. Ammi da ke shan damammen fura da nono ta ɗago ta kalle ta, bata ce mata komai ba har sanda ma ta zauna kusa da ita. Ta ɗauki ƙaramin ludayi da ta saka a cikin furan tana faɗin Ammi kin san me? Kai kawai ta girgiza mata. Ya Sudais ya ce in shirya za mu je ba ma kai kaya. Kallon ta tai tana murmushi ta ce iyayen yawo an ji fita hankali ya tashi, amma fatan dai ba za ku ɗau lokaci ba za ku dawo don kar dare ya muku a can, tunda kin ga ba cikin gari ba ne. Shararo wa Ammi ƙarya ta yi don ta san in ba haka ta yi ba ba lallai ne ta yadda ta je ba. Ai ya ce wannan karon in mun je sarkin garin kawai za a ba wa kayan mu, mu kuma mu dawo, shi ma baya son ma dare yayi. Cikin yadda da abin da ta faɗa Amin ta furta to sai ki tashi ki je ki shirya, ba wai ki bar shi yana jiran ki ba. Sai da ta ɗan shafura kafin nan ta tashi ta tafi shiryawa. Suna zaune a falo, yau babu wanda ya je aiki a cikin su, suna hutawa, yau ya kama Alhamis. Ya Abbas ne ya shigo falo ya zauna a kujera, duk gaishe sa suka yi, ya amsa yana cewa ni kam waye ne ma mai zuwa ba mane a cikin ku, na ga har yanzu ba ku tafi ba. Ko sai gobe ne kam tafiyan? A'a yau ne, Sudais ne zai je, na san ma yanzu haka ma shiryawa yake. Sali ya amsa masa, shi kaɗai ne ko kuma?
Na san ma an gama shirya kaya, na sa an gama shirya kaya a mota. Ba na son a kai dare a garin saboda hanyarsa babu kyau ko kaɗan, kuma kun sani. Ya Abbas ya kuma faɗa. Yana danna kiran CG Sudais saboda ya yi sauri ya fito. Suna haka Umaishan ta fito cikin shirin ta tsaf cikin atamfa mai bala'in kyau orange da kuma touches ɗin baƙi da maroon a jiki. Ɗinkin riga da siket ne play, ta kashe ɗauri, ta yafa gyalen maroon color, haka ma jakan hannuwanta fashion handbag ne. Shi ma maroon color da takalmi kafar ta heels yana da tsayi sosai, shi ma the same color. Ta saka ɗan kunne fashion babu sarka, ta yi light makeup a fuskarta, sai jan baki da ta shafa da ƙaramin bakin ta yayi raurau da shi. Ya Abbas, na yi kyau? Duk kallonta suka yi. Ya Abbas ya ce, "Wow, yar autar Ammi, irin wannan kyau haka, gaskiya kin yi kyau sosai, za a je anguwa kenan." Tana fari da idanu ta furta, "Thank you, zan raka ya Sudais ba mane." "Okay, tare za ku tafi kenan?" To, shi ban ga fitowarsa ba. Ya tambaye ta, sai ya ce zai yiwu shi ma ya kusan fitowa don baya son African time. Zama ta zo ta yi kusa da ya Abbas tana ta faman zuba masa surutu. ACP John da tun da ya dawo daga cikin gari yake duba ta inda zai ga Jalila, amma san ma bai saka ta idanuwa ba. Gajiya ya da surutun nata ya ce, "Umaisha, ke ba kya gajiya da making noise ne? Ta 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 mutum ya ta zuba kamar kurna." Tana da ta ce, "Ayya ya Jawan, samun damar yin maganan ma fa rahama ne. Wata rana in na mutu fa kenan na san kowa ma sai yayi kewata." Salim ne ya furta, "Haba ke kuwa, daina wannan magana, kar ki sa in yi kuka. In kika mutu kam ai sai na biki." Dariya suka tuntsire da shi gaba ɗayansu. Shi ma CG Sudais fitowa yayi cikin shirinsa na manyan kaya na Hausawa sosai, yayi kyau sosai. Gaisar da ya Abbas yayi kafin nan ya kalli Umaishi da kwalliyar da ta yi ya burge shi sosai, saboda mayafin da ta saka yana da girma, ta rufe jikinta da shi, ta yi kyau sosai. Sak amarya, tashi mu tafi. Yayi maganar yana yin gaba, ta bi shi a baya. Sagar da ACP Jawan har suka yi nisa ba su daina kallon su ba. Da ke kujera ɗaya suke a zaune ya matso kusa da Sagar, "Ka san me na gani kuwa?" "A'a," ya amsa masa. Ya Sudais fa kamar ya fara son Umaisha, yadda da ba sa shiri, amma yanzu yana yi mata magana calmly. "Ni ma na yi tunanin haka, amma sai nake ganin kamar ma tun daga can ma yana son ta. Yanzu dai duk kowa ya haƙura ya karɓi zaɓinsa," cewar Sagar da yake ta dariya. "To ai dole mu ma, ni tun da na dawo ma nake neman wannan yarinya, amma ban ko saka ta idanuwa na ba." Kallon sheƙeƙe ya masa kamar maya baka saka ta ido ba, bayan ta ce ka yadda ta bi su Asmita zuwa gidan su Nabiha. ACP John ya ce, "Yarinyar nan ta iya sharri wallahi, rabona da Jalila tun da na ce mata zan ɗan shiga gari, ashe ƙarya ta yi da sunana ta fita, ai ko yanzu nan za ta dawo." Dariya ya masa dan yadda yake magana yana wani ɓata fuska, sai abun ya bashi dariya. "To iyayen gulma, yau kuma na waye ake yi haka?" Salim ya tambaye su yana kallon dukkanin su biyu. Dariya suka yi suka tafa, ya Abbas ya girgiza kai yana murmushi shi ma. "Mu wai shikenan babu dama a gan mu biyu muna magana sai a ce wai gulma muke?" "Eh, ni Jawano," ya faɗa yana riƙe fuska da hannu biyu. "To ai gaskiya Salim ya faɗa. Ku dai kan bakwa da aiki sai gulma, sai ka ce mata." Ya Abbas ya faɗa yana miƙewa nufi faɗin Hajiya Babba. "Bari in je in dawo to. Zan ɗauki Sele a kamfani zai min rakiya." ACP John yayi magana yana fita ba tare da ya jira amsar su ba. Da ɗaga murya Sagar yayi ta yanda ma zai iya jiyo shi ya furta, "Ka haɗa kansu gaba ɗaya su dawo gida." A garin Bama kuwa, CG Sudais da securities ɗin da suka zo su ne suke ta rabon kayan 19 na arziki ga mutanen gari, su kuma sai godiya suke suna sa musu albarka. A gefe guda kuma Umaisha ce ke ta raba mata kayan sakawa suna yi mata godiya. Duk yadda suke sauri su samu su gama da wuri, amma abun bai yiwu ba har kan isha kafin nan suka gama. Mai gari ne ya nemi da su sauka a gidansa su kwana, amma CG Sudais ya ce masa kar ya damu, za su koma gida safely. Shi dai mai gari kowa kan hankalinsa bai kwanta ba, dan ya san hanyar garinsu ba shi da wani kyau, ga gargada ga kuma ɓarayi. Ko su kansu daga zaran dare yayi ba sa fita dan ana yi musu ɓarna, har sace mutane ake yi. Amma daga baya da su CG Sudais suka fara shigowa garin, abubuwa ya ragu, nan suka fara samun kwanciyar hankali domin suna samun taimako ga kuma tsaron lafiyansu, ba sa da abin da za su ce musu da ya wuce godiya. Haka suka kama hanyar komawa cikin Maiduguri. Sun fara shigowa cikin gari aka ɓarke da ruwan sama mai ƙarfi. Haka suka Duba hotel mafi kusa da su suka kama ɗaki ɗaya shi da Umaisha. Securities, sauran securities ɗin su ma suka kama ɗakuna. Suna shigowa gida yayi parking, suka fita a cikin motar, amma ya danna lock a gaba sai da ya tabbatar da su Ramisa sun sauka kafin nan ya kalli Jalila da ta yi silli-tsilli da ido kamar wacce ta yi wa sarki ƙarya. Ya Jawan, ai na ga baka dawo bane, kuma ma bani da namban ka, shi yasa ban kira ka a waya ba. Ba kya da namba kuma ba za ki iya tambaya a baki ba ko? Yau one Na ce ba kya da namba kuma ba za ki iya tambaya a baki ba? To ai ni ba na son su tafi su bar ni a gidan ne, kuma na ga baka dawo da wuri ba, shine kawai da ya sa ma na faɗi haka. Zuba mata idanuwa kawai dan yadda take magana kamar ma bata yi wani laifi ba, hankali kwance abunta. Yanzu kenan baki laifi ba? Gyaɗa masa kai tai tana kallon sa ita ma. Jalila, wannan ya zama na farko da zaki saka kafa ki bar gidan nan, kuma na ƙarshe ba da izini na ba. Kin ji ko baki ji ba? Langobe kai ta yi tana na rerece fuska kamar wacce ma za ta yi kuka, ta kuma gyaɗa masa kai. Dan harara yayi dan ya san za ta iya sa masa kuka, wannan ba ƙaramin aikin ta bane. Shi kuma yanzu yadda yake a gajiyar nan ba zai tsaya biye mata ko kuma ma ya rarrashe ta ba. Haka yasa ya ce sauko mu tafi. Ya buɗe lock ɗin da ya saka, haka suka jere tare suna tafiya. Kai kana musu kallo ɗaya zaka fahimci sun yi masifar dacewa da junansu. Ita a dole ya ɓata mata rai yasa take tafiya a hankali har yayi gaba ya barta, bai san ma tana baya ba sai juyawa da yayi ne ya gano ta. Komawa inda take tsaye yayi, me kuma ya faru? Ba komai. Yayyafin ruwan sama da aka fara yi ne yasa ya ja hannuwanta suka shiga ciki. Ai kuwa sun taki sa'a, suna shiga cikin mansion ɗin aka fara ruwan sama mai ƙarfi. Babu kowa a falo, yana riƙe da hannun nata suka tafi fat ɗinsa. Kayansa da ruwa ya fara jiƙawa ya shiga dressing room ya canza kaya zuwa jallabiya, ita kuma ya fito mata da wata rigarsa t-shirt mai guntun hannu fari tas ya bata, yace ta sauya kaya. Ko a jikinta ta saka kayan ta a gabansa. Rigar a iya gwiwarta ya tsaya, fararen kafafuwanta duk sun bi suna a waje. Har yanzu sai kwaɓe fuska take yi, mayan kallon da yake binta da shi ne yasa ta hau gado ta kwanta tana juya masa baya. Murmushi yayi dan ya fahimci yar maganar da ya mata akan fitan da ta yi bai sani ba shine take ta wannan kumbure kumburen baki kamar wacce za ta fashe. Bai kula ta ba, ya zauna akan kujera yana kiran layin CG Sudais dan ya ga har zuwa yanzu ba su dawo ba, san ma hankalinsa ma ya kasa kwanciya saboda ya san hanyar garin ba wani kyau ne da shi ba. Yana son ya ji a ina suka tsaya, amma daga layinsa har na Umaisha babu wanda ya shiga. Hakan ya sa ya soma kiran layin securities ɗinsu, an yi rashin sa'a duk layinsu baya shiga. Ajiyewar yayi yana dafe kansa, sam hankalinsa bai kwanta ba da wannan rashin ji daga gare su ɗin. Hakan ya tashi ya hau kan gado ya jawo ta a jikinsa. To sarki rigima, sai kuma ki bacci ai in kin gama fushin ko? Ni ba fushi nake yi ba. To na ji. Dan na yi miki faɗa akan fitar da kika yi ba tare da izini na ba shine kike ɓata rai? Ke baki san mala'iku za su dinga tsine miki a duk lokacin da kika fita kika sa kafarki a waje ba tare da yardan mijinki ba? Zaro idanuwa waje ta yi jin ya ce mala'iku suna tsine mata. Ya ji wanda gaske? To yanzu kan ko da nan da falo in naje baka sani ba, nan ma za a tsine min? Dariya yayi yana jin shirmen da take yi. A'a, ai kina cikin gida ne, amma in kika fita kika bar gidan nan ne za su tsine miki, matuƙar ma ba da umarni na kika fice ba. Raurau ta yi da idanuwa tana juyawa suka fuskanci juna, kyaftar da idanuwa ta yi, to ya Jawan, ka yi haƙuri, ba zan sake fita ba sai na faɗa maka. Ni ba na son mala'ikun Allah su tsine min. Shafa fuskar ta yana jan kumatunta. Good girl. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Ya ajiye shi a nan. Ya faɗa mata yana duba kayayyakin da aka fitar da shi a kamfani da kuma waɗanda ma aka kawo a cikin wannan watan. Yana duba iya adadin kayan da suka ba wa masu sarin ƙananan 'yan kasuwa da kuma manya-manyan 'yan kasuwa. Ajiye masa kofi ɗin ta yi tana ƙoƙarin juyawa ya kira sunanta. Hankalinsa na kan aikin da yake. Zoya, kun yi wa da Umaisha ne? A'a, layinta da na yi da na ya ɗin duk no reachable. Okay, za ki iya tafiya. Sai da ya faɗa mata haka tukunna ya ɗago kai suka haɗa idanuwa, tun daga fuskar ta ya fara ƙare mata kallo har idanuwan sai sauka kan hannuwanta da ta yi wa lalle a iya 'yan yatsuwan ta ja. Ƙurawa hannuwan yayi kafin nan ya ce mata zo nan. A hankali ta tako ta inda yake zaune ta tsaya.
Hannunta ya riƙe yana kallon jan lallen da ta yi su a iya yatsunta. Taɓe baki kawai yayi bayan ya gama kallo. Ya kalli fuskar ta, je ki wanke wannan abun, yayi kalan ƙazanta. Sake baki ta yi tana kallon sa. Lallen da ta yi yau da safe kafin nan su tafi gidan su Nabiya ne zai ce wai ta wanke. Shiru ta masa, bata ce masa komai ba. Sake nanata mata abun da ya faɗa yayi yana, ko baki ji abun da na ce ba ne? Ya Salim, yau fa na yi lallen. An so. Yayi maganar yana kafe ta da idanuwa, yana jiran abin da za ta ce, dan in ya fahimce ta so take yi ta ce ba za ta wanke ba. Ya Salim, ai ba zai fita ba har sai lokacin fitarsa yayi tukunna. Kuma ma wannan ɗin asalin original ne, ko na yi aikin da ruwa ba zai taɓa fita ba sai ya daɗe. Ok, yanzu ba zai taɓa gogewa ba kenan ko? Ta gyaɗa kai. To bari in yi wa Sagar magana, na san ba zai rasa ma wani chemical ɗin da zai goge wannan abun ba. Sosai ta zaro idanuwa da muguwar mamaki take kallon sa. Ya Salim, chemical fa kace? Yes, of course, chemical. Tunda ba zai goge haka ba sai an yi amfani da wani abun ko kuma wani abun daban. Kallonsa kawai take yi, ita dama ta daɗe da sanin da rayuwarta da mutuwarta, to Salim bai damu da shi ba. Ba ruwansa, in ta ga dama ta rayu, in ta ga dama kada ta rayu. In ban da haka, tsakani da Allah ta ya zai ce saboda kawai lalle ba zai fita ba shine za a saka chemical? To ai wannan ai kawai so yake yi ma ya kashe ta. In ba haka ba me zai haɗa gogewar lalle da kuma chemical? Ki je ki masa na ce. Ki je ki faɗa mishi ya baki abun nan ki kawo min. Ƙirjinta ne ya buga down jin sunan chemical ɗin da ya kira. Chemical ɗin da yake haifar da guba a jikin ɗan adam. Yana fita da ƙuraje mai ban ƙyama a fata. Haka fata zai dinga zagonyewa yana fitar da ƙuraje mai cunkushewa waje ɗaya. Ga azaban ƙaiƙayi da kuma zafi, shine wai za a ce ta karɓo a goge lallinta da shi. Tom kawai ta ce masa ta fita a ranta tana, wallahi ba sake gani na za ka yi ba, balle kai tunanin ma illata ne. Har ya fara bacci ya ji wayarsa ya soma ruri, ɗauka yayi yana ƙara wayar a kunne. Hello, ya Sagar, ka san me ya faru? Idanuwansa duk yayi bacci ya ce, a'a ban sani ba. Ya Sagar, ai ka ce za ka kai ni Kano wajen mama ko? Shiru yayi, baccin na sake son sake ɗaukansa. Hello, ya Sagar, baka ji na ne? Hello, ya Sagar. Da muryar bacci da ke addabar sai ce, Asmi, dan Allah ki bari in yi bacci. Kamar wacce take gabansa ta maƙe kafaɗa. Ni dai ka tashi ka zauna. Magana za mu yi da kai, kaji? Dan Allah ki bar ni in yi bacci, wallahi mura nake yi, na sha magani, kin ga bana da wani ƙarfi. Bacci kuma nake ji a idona, ki bar ni in yi bacci kin ji? Gyara zamanta ta yi dan ko kaɗan ba ta jin bacci. Ga Ramisa, Ikilas, Farsa duk sun yi bacci sun bar ta ita ɗaya. Ni dai yanzu za mu yi maganar nan. Ya san in ya ce zai biye mata za su iya kaiwa har ƙarfe 1 dare ba su kwanta ba. Ga bacci da ke idonsa. Hakan ya sa ya zare wayar a kunnensa ya kashe ta gaba ɗaya ya ajiye. Duk da ya san dole za ta yi fushi, amma hakan da ya shi ne daidai. Hakan ne zai ba ta damar yin bacci har shi ma ta bar shi ya yi nashi baccin. Kwance yake akan doguwar kujerar da ke ɗakin three seater. Ita kuma ya bar mata gadon tana kwance a kai, bacci suke yi hankalinsu kwance, ga ruwan sama da ake tsugawa kamar da bakin ƙwarya. Wani tsawa ake yi mai ƙarfi kafin walƙiya ya biyo baya, nan take wutar ɗakin ya mutu. A gigice ta farka daga bacci, tsoro ya kama ta sosai, gashi ɗakin duhu dulum, ba ta ko kallo dan hannunta. Kuka ta fashe da shi, ta miƙe tana laluban inda za ta gano shi, amma sai tuntuɓe take tana faɗuwa, da ƙyar ta kai kanta wajen kujerar da yake kwance. Lalubowa ta yi ta kwanta a jikinsa tana kuka haɗe da matse kanta a cikin bargon jikinsa don tsoro da take ji. Gani take kamar akwai wani a ɗakin, kamar a mafarki yake jin shishshekar kuka. Hakan yasa ya buɗe idanuwa. Jinta a jikinsa ne ga kuma kukan da take yi ya bashi mamaki, yana tambayar kansa me yasa, me ya same ta kuma me ya kawo ta jikinsa. A hankali ya kira sunanta. Wani tsawon da aka ƙara yi ne ya sa ta kuma shigewa cikin jikin shi. Shi sai yanzu ma ya tuna da ruwan sama ake yi, kuma kowa ya san yadda take da mugun tsoron tsawon ruwa, ruwan sama da walƙiya. Hakan ya sa ya ɗaura hannuwansa a bayanta yana shafawa cikin sigar lallashi, yake ɗan shashafa ta yana bata baki. Ya su dai tsoro nake ji, mu koma gida. Kar ki damu, babu abin da zai faru da ke. Be calm, okay? Gaba ɗaya ta gagara natsuwa, sai mutsu-mutsu take yi a jikinsa, hankalinta ya gaza natsuwa duk da tana jikinsa. Umaisha, ki kwantar da hankalinki, mu biyu ne fa ɗakin, daga ni sai ke, ya faɗa mata cikin natsuwa yana ci gaba da shafa bayanta. Ya Sudais, Ina jin tsoro, take me home. Ina son in koma gida, bana son sake zama nan, ka maida ni gida. Murmushi ne ya subuce masa a ransa ya furta, ga rashin kunya ga tsoro kamar farar kura. A fili ko bai sake ce mata komai ba, sai ma ji da ta yi kujerar da suke kwance ne ya ja kaɗan, ya musu kaɗan. Hakan ya sa ya miƙe ɗauke da ita a jikinsa, gaba ɗaya ta gama cikwaikwaye shi, ta ƙi sake sa sam. Kwantar da ita akan gado yayi, yana son zuwa ya kunna switch, ya ji ta riƙo hannuwansa. Ya Sudais, dan Allah kar ka tafi, ka kwanta a nan kaji. Duk yadda ya so fahimtar da ita zai ɗauki wayarsa ne ya kunna haske, amma ya dubi switch ɗin, amma ta ƙi fahimta. Tsoron da take yake damunta ya hana ta barinsa yayi wani abun da zai yi ma. Duka duka a nan wurin za mu dakata, sai mu haɗu da ku a littafi na gaba domin jin yadda za ta kasance.